Kasancewar ta fitacciyar marubuciya da take tashe tsawon lokaci a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Fauziya D. Suleiman, tsohuwar marubuciyar littattafan Hausa ce wacce daga baya ta fara rubuta fina-finan Hausa. A tsawon shekaru ta rubuta manyan fina-finan da suka yi tashe a masana'antar. Baya ga sunan da Fauziya ta yi ta fannin rubutun littattafan Hausa da fina-finan Hausa, ta kasance kuma mai gabatar da shirin tattaunawa da masana domin wayar da kan al'umma akan rayuwa duniya a tashar Arewa 24.
Garin Kano garin Hausawa, al'adunmu sai mu
A 'yan shekarun nan ne da suka gabata, Fauziya D. Suleiman ta bazama wajen taimakawa marasa galihu da marasa lafiya da nakasassu ta hanyar amfani da shafinta na dandalin social media wajen shelanta buƙatun mutane da ke neman taimako, kuma takan bi diddigin ganin cewar taimakon da mutanen suka bayar an amfanar da shi ta yadda ya kamata. Haka yasa Fauziya D. Suleiman ta kasance zakarar gwajin dafi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta fuskar taimakon al'umma.
Al'adunmu sai mu zam
Ko da yake ba Fauziya kaɗai ke yin irin wannan aikin alkhairi ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Akwai mutane irin su Mansura Isa, Hadiza Gabon, Halima Atete da shauransu. Amma saboda yawan taimakon akai-akai ya sa ta yi fice a wannan harkar. Hakan ya kai ta ga buɗe wata gidauniyar taimakawa masu rangwamen ƙarfi mai suna Today Life Foundation domin hassasa wannan aiki nata na taimakawa jama'a. A zantawarta da ta yi da wakiliyarmu, ta bayyana mana cewa ta fara da marasa lafiya ne, inda take ɗora hotunan marasa lafiyan a shafinta na social media waɗanda ba za su iya saya wa kansu magani ba kuma suna neman taimako a wajen al'umma. Daga baya ta ƙara da ciyar da marayu mabukata da marasa galihu da kuma samar da sutura da ilimi ga marayu. Wakiliyarmu ta tambayi Fauziya D. Suleiman ko menene dalilinta da manufarta na fara wannan aikin alkhairin, ga abin da Fauziyar ta ba da amsa da shi. To gaskiya a dalilin wani bawan Allah ne matashi mai suna Nayif, ladani ne a wani masallaci da ke Fage a jihar Kano da ke Najeriya, wanda ya kamu da cutar ƙoda. Gaskiya a dalilinsa na fara nemawa mutane taimako, in ji Fauziyar. Fauziyar ta ƙara da cewa wata rana ina kan Facebook a shekara ta 2016 na ga an saka hoton yaro ana neman taimako za a yi masa wankin ƙoda babu kuɗin yi wannan aiki. Ni kuma na san shi mutum ne mai kula da addini, asali ma mahaddacin Alkur'ani ne. Hakan ya sa na ɗauki hoton nashi da aka saka, bayan na yi bincike na tabbatar da lallai yana buƙatar taimakon, na yi kira ga jama'a akan cewa su taimaka masa. Cikin ikon Allah ina saka hoton a shafina na Instagram muka fara samun tallafi daga wajen jama'a daban-daban. A haka har labari ya je kunnen mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ta dalilin wata ƙawata wadda take aiki a fadarsa. A nan take sarkin ya ce ya ɗauki nauyin kula da shi har Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Ganin hakan ya sa mutane suka fara biyo ni ta shafina na Instagram suna yi min magana akan suma a taimaka musu, suna da marasa lafiya. Ni kuma sai na ɗauki hoton mara lafiyan nasu sai na ɗora a shafina tare da lambar su da kuma lambobin asusun su na ajiya na banki. Ziya ta ɗaura da cewa ana cikin haka muka samu matsala da wani mutum wanda ya roƙa aka tara masa kuɗi don a taimaki 'yar shi da za a yanke mata ƙafa, sai ya ƙi bayar da kuɗin da aka tara domin yi wa 'yar tashi aiki, har ya bari ciwon ya yi ta cin jikin yarinyar. Bayan an yi wata 2 sai mahaifiyar yarinyar ta kira ni tana kuka akan cewa a taimaka mata. Muka yi kuma sai muka tambaye ta cewa a taimaka mata da mai kuɗin da aka tura musu fa, sai ta ce ai wancan kuɗin da aka tura tun da aka tura mahaifin yarinyar ya kwashe wannan kuɗi ya gudu, ba a ƙara ganinsa ba. Fauziya ta ƙara da cewa ni kuma sai hankalina ya tashi tun.
Tunda ba bibiyar lamuran muke yi ba, idan kawai muka roƙa aka taimaka al'umma, to fa mu kawai shikenan mun kammala aikinmu. Amma sai na tambaye ta ya aka yi hakan ta faru, sai ta ce mini gani yayi kuɗin yayi yawa shine ya ƙi biya ya kuma tsere da kuɗin. To sannu a hankali dai muka ringa bibiya, muka kuma iya gano inda mijin yake, muka kama shi, amma bayan ya kashe kuɗin duka. Wannan dalili yasa na buɗe gidauniya da kuma asusun da za a riƙa zuba kuɗaɗen da zaran an samu nasarar taimakawa. Daga nan kawai ni da wasu abokanan aikina muka fara zuwa asibitin da kanmu, ana yin komai a idonmu don gujewa irin wancan matsalar. Marubuciyar ta ce ba su taɓa samun wani taimako na musamman daga gwamnati ba, dai daga gurin al'umma masoyan Annabi da kuma masu son gina lahirarsu da duniya. Mun gode.